Kanjamau. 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 Kanjamau.
Dela, ga maganin na kawo zan jiƙa miki.
Ina roƙonka don Allah da Annabi da ka yafe mini, wannan cutan ba na tashi ba ne.
Haba Dela, ya za ki dinga faɗin haka? Ciwo bai san inda rai yake ba fa. Allah da ya halicce ki Dela, shi ya san inda rayuwarki take.
Ba a sanin lokacin mutuwa. Kuma ba na son Allah ya kama ni da laifinka. Burina ka yafe mini laifin da na yi maka.
Haba Dela, me kika yi min? Ga min me kika yi min Dela, wanda ba zan iya yafe miki ba Dela.
Buba, akwai wanda baka sani ba. Na yaudare ka, na kuma ci amanan aure. Ga ƙarshen sakamako na inda ya kasance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na shiga uku.
Marka, me ya faru da ke a cikin wannan yanayin da ban saba ganin ki ba, kuma a cikin wannan daren?
Da halin da ɗan adam ya tsinci da kansa, da ya yi haƙuri ya ɗau dangana. Sadau ni da kai rayuwa ta zo ƙarshe.
Marka, idan kika tafi kika banni rayuwa ta ba ta da wani amfani. Allah ya halicci ruhin mu tare. Idan naki ruhin ya tafi yawan nawa ruhin, ba zan iya rayuwa ba Marka. Kunci da damuwa su ne za su cike gurbin ki Marka. Marka! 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 Marka!
Marka? Marka? Marka?
Sadau, lafiya na ganka cikin dare haka ko tsoro baka ji? Me ya kawo ka gidanmu?
Wai mafarki ne, wayansu kuraje da sun fito miki a jiki. Kuma muna zaune muna magana da ke a cikin wani daji mai duhu. Kan mu gama magana wata halitta ta zo ta janye ki. Ina ta ƙoƙarin na jawo ki, aka janye ki aka tafi da ki. Shi na ce bara in zo in gani ko da gaske ne.
Sadau, in ban da abin ka mafarki ai ba gaskiya ba ne. Yanzu dai ai kaga ba komai. Yanzu mu je in raka kar baba ya fito ya same ka a nan.
Lafiya ki kalau ko?
Lafiya ƙalau, gashi kana gani, mu je in raka ka. Dama Sadau ne ya zo yake.
Yi shiru, duk na ji abin da ya faɗa. Ina so ki gaya mishi kada ya sake ya ƙara aikata wani abu makamancin wannan, kuskure ne. Kin ji ko? Shige.
Shi ya sa.
Wa Ubale.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina gajiya.
Ya gajiya.
Gidan lafiya.
Ya ayyuka.
Ya iyali.
Alhamdulillah.
Sannu Malam Ubale.
Kai ne da tsakar rana haka?
Wallahi ni ne. Ni ne wallahi Malam Ubale.
Na'am.
Na zo maka wata tambaya ne.
Na'am.
Shin ko ka san Sadau yana zuwa wajen 'yata?
Kwarai da gaske. Dan na taɓa jin taɗin a wajen gyatumarsa?
Ina ganin lokaci ya ba mu dama da a matsayinmu na iyaye za mu sauke nauyin da ya rataye a wuyanmu.
Ikon Allah. Ai ni ya kamata ma a ce na zo na same ka da wannan zance. Cikin ikon Allah kuma sai gashi kai Allah ya nufa da zuwa wajena. To da Allah a ɗan ba mu lokaci domin mu gama ɗan kikkin tsawa.
Ai wannan ba matsala ba ne. Na gode ƙwarai. To sai na ji daga gare ka.
Madalla, malam Sani.
Na gode Malam Ubale, na gode madalla, madalla.
Madalla, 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 madalla.
A gaida gidan, gidan yaji.
Kai to madalla, madalla.
Yau a kawo baki.
Yawwa. Kin yi shiru baki ce da ni komai ba.
Nazari nake akan maganar auren 'yan matan wannan zamanin. Ka san mun daɗe ba mu samu aihuwan shi ba. Har sai da na yanke ƙauna saboda ciwo. Don haka kaga rana ɗaya ba za a zo a min sanadin yaro ba.
Kin yi magana a baibai. Dan ko ban fahimce ki ba.
Ka san 'yan matan zamani da yawace-yawacen bin samari. Don haka ni nake tsoron kai ya je ya auro mana mai ciwon ƙanjamau.
Haba ta salluwa. Kamar baki san yarinyar ba? ‘Yar gidan Malam Sammani ce fa.
Ko 'yar gidan waye ba Malam Sammani ba. Sai an je an yi gwajin jini in ana so a samu albarka ta a cikin wannan maganar auren.
Haba ta salluwa. Meye dalilanki na cewa lalle sai an yi gwajin jini? Ba kya tsoron cewa kar ya ga kamar muna zargin ‘yarsa da wani mugun hali?
To ya faɗa mana, bayan kullum muna ji a rediyo an ce idan za a yi aure a je a dinga yin gwaji? Mu kuma sai mu zauna mu zuba ido?
Kanjamau, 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 kanjamau.
Marka,
Na'am.
wani biskit ne na saro. Duk garin nan babu wanda ya taɓa cinsa. Na ce sai na kawo miki kin ci sannan kowa ya zo ya siya. Kin gan shi?
Na gode, Allah ya kawo kasuwa.
Sannan kuma sai alawoyi masu ɗan karan daɗi, na san ki da son zaƙi ko? Kin yi haka?
Na gode, Allah ya kawo kasuwa.
Yawwa. Amin amin, na gode. Wato Marka, kin ga zuwa na da daddare gidanku ya zama alheri domin ko ya zama silar aurenmu.
Haka ne. Ai ko ni ma an tambaye ni ko ina son ka.
Sai kika ce mi? To shikenan. Labarin zuciya a tambayi fuska. To, Marka, sai mu fara shirye-shirye. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri.
Gaskiya ne. Kaya kenan mafarkinka ya tabbata ba gaskiya ba.
Kai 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 kai, ni ba ma na son a tuna maganar mafarkin nan wallahi. Sai in ji tsigar jikina tana tashi saboda har yanzu in na tuna wallahi sai in ji wani iri.
To Allah ya kyauta. Allah kuma ya tsare.
Amin amin. Allah ya bar mu tare.
Lallai kam. Lallai yaran nan sun shaƙu gaskiya ne. Ni ma na san haka wallahi. Ah.
Ai shakuwarsu ta kai matuƙa, kuma duk lokacin da kika ga yara sun shaƙu haka, mafita guda ɗaya ce, a haɗa su aure.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, to wallahi fitina ce za ta biyo baya.
Allah ma ya kiyaye. Ba ma fatan faruwar fitina ai.
Amin, amin. To yanzu yaya za mu yi? Kin san da ita kaɗai Allah ya ba mu, kuma ba mu taɓa aurar da mace ba.
To ai ni tuni na gama duk wani shirye-shiryen da uwa take ma ɗanta. Ni na riga na gama.
Allah!
Wallahi sai dai ɗan abin da ba a rasa ba.
Ta a ina kika samu kuɗi?
Mai gida kenan. Ka san dabarunmu na mata ko?
Mata kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ai gara ka je ka duba.
Bari in je in ji.
Iyaye
A'a, Malam Bale.
Malam Samani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya.
Hannu.
Adalla.
Ya na ganka haka?
Wato saƙo ne na zo in faɗa maka.
Ina sauraron ka, amma ba dai an fasa auren nan ba ne.
A'a, ko kaɗan. Wato mahaifiyar yaron nan ne ta zo da wani hange wanda ni da kai ba mu hango ba. To kuma ba za ta yarda a ɗaura wannan aure na 'ya'yayen nan namu ba, ba tare da mun kai su asibiti domin tabbatar da lafiyarsu game da cutar ƙanjamau.
To shikenan, babu matsala, ni ma na amince a yi wannan gwajin.
To alhamdulillah, kaga kenan bayan 'yan kwanaki 2 ma ji sakamakon gwajin.
To babu matsala.
To madalla.
Babu matsala.
Madalla. Madalla malam Samani. Madalla. Madalla, abin da ya kawo ni kenan.
To ba matsala.
To madalla. Madalla.
Mu za a ci ma mutunci? Wato suna zargin ƴata da yawon banza kenan ko? Da har za a ce wani a ɗauka ƴata a kai ta wani asibiti gwajin jini. To ba su isa ba wallahi, ba a haife su ba. Auren ma an fasa. Sai dai ya je ya nemo ta yarinyar can, amma ba Marka ba. Yawwa. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Kinga, kar ki faɗi haka. Ba abin da ta faɗa za ki kalla ba, mas'alar yaran za ki duba. Idan har kika ce za ki hana su wannan auren, to a zahirin gaskiya kin zalunce su. Ba abin da ya dace da mu illa mu musu addu'a da fatan alkhairi. Kawai.
To yaushe har ta salluwa ta yi wayewa da za ta ce a je a yi gwajin jini saboda cutar kanjamau? Wace ta salluwa?
Na riga na amince a je a yi gwajin jinin nan. Gobe in Allah ya kai mu sai mu kai ta a yi, ba shi kenan ba?
Ni da ka bi ta tawo wallahi tallahi sai dai a fasa wannan auren. Don wannan ya kama da cin zarafi da wulakanci. Kowa ya tafi can Allah ya haɗa shi da rabon shi. Ha! Wannan yayi kama da cin zarafi da wulakanci. Haba.
Kake haka, a je dai a yi gwajin nan.
Kanjamau, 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 kanjamau.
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 Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu likita.
Barka da zuwa. Lafiya kalau. Lafiya lau. Sannu. Yawwa, baba me yake damun ka?
A'a, ba ni ne mara lafiyan ba. ‘Yata na kawo a yi mata gwajin ƙanjamau.
To, matso. Ka tsaya daga can ko? Ya sunanta?
Sunanta Marka Sammani.
Shekarunta nawa?
16.
Shekara 16.
Kanjamau, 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 kanjamau.
To, ga wannan. Sai ka je ofis na gaba nan.
To.
Eh, sai ka ba su ko?
Su za su gaya mana tana da ƙanjamau ko babu?
A'a. Duk abin da suka yi za su damu da takardar.
To.
Ni zan in kuka zo sai muku bayani.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Sannu da aiki.
Sannu da
Likita ne ya ce mu kawo miki wannan takardar.
Okay. To, wace ce maka a cikin ku?
Ga ta nan.
Okay. To, ku je reception ku jira mu.
To.
Ke kuma zo mu shiga daga ciki. To.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Kanjamau, kanjamau.
To, mai gida, ni dai ya kamata in wuce. In tafi gida in ɗaura gini. Saboda kaga likitan nan ya ce abin nan zai ɗau lokaci.
Kwa iya tafiya, ni zan jira. Ku je kawai, ku je.
Ba wani.
Ku je.
Sai ka da.
Kanjamau, kanjamau, kanjamau.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Assalamu alaikum. Malam, malam. To, ga sakamakon nan.
To.
Sai ka shiga ka ba wa likita, shi zai yi maka bayani.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Eh, yalla bai. Da mun yi saɓani ai yanzu nake ƙoƙarin fita ma daga ofis ɗin.
Ai sun ce in dawo maka da takardar ne sai ka faɗa mana sakamakon.
To.
Kanjamau, kanjamau.
Likita, faɗa min mana in san me nake ciki.
To, na ga dai sun rubuta cewa she is positive.
To ai likita, ni ban san me kake nufi ba, ka faɗa da Hausa in sani da Allah.
To, abin da nake so ka fahimta a nan shine, ka gane, ko tana da shi ko ba ta da shi. Ina son ka saurare ni da kunnen basira.
Ni duk ban gane wannan maganganun da kake ba. ‘Yata ta kamu da cutar ƙanjamau ko bata kamu ba?
Shi yasa nake so ka yi haƙuri in maka bayani akan yadda.
Likita, dan Allah ka gaya min, ‘yata ta kamu da ciwon ƙanjamau ko ba ta da shi?
Abin da yake akwai yanzu a nan, ta kamu da ciwon ƙanjamau. Amma hakan ba wai shine zai sa ba za ta rayu kamar kowa ba.
Ka gane? Kuma shawarar da zan baka shine ina so a zo mun da ita. Idan ta zo za mu zauna da ita, zan ɗora ta akan irin magungunan da za ta dinga amfani da shi. Kuma hakan ba zai hana ta ta rayu kamar kowa ba fa.
Doctor, ‘yata dai yanzu tana da cutar ƙanjamau.
Shi ne nake maka bayani.
Tana da shi.
Tana da shi.
Kanjamau. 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 Kanjamau.
Baraka! Baraka! Barka! Baraka!
Lafiya?
Ina kika je kika samo cutar ƙanjamau? Ina tambaye ki, ina kika je kika samo cutar ƙanjamau? Ba za ki magana ba. Ki magana. Ina kika samo cutar ƙanjamau?
Marka, ina kika samu mana cutan kanjamau?
Wallahi ni bani da cutar ƙanjamau.
Marka, ina kika samu mana cutan kanjamau? Ina kika samu mana abin kunya a duniya, Marka? Marka. Eh? Ba da ke nake magana ba ne?
Ina kika samo cutar ƙanjamau? Ki faɗa min. Kin taɓa tarawa da wani ɗa namiji ne?
Eh, akwai wani lokaci da innata ta tura ni talla.
Kin fi kowa sanin abin da ya faru. Kuma ni ban ga amfanin ku a gidan nan ba, matuƙar ba za ki faɗa min yadda yarinyar nan ta samo cutar ƙanjamau ba. Kin ji na gaya miki.
Marka. Dan Allah. Sa maza gudu, maza gudu,
Salamu alaikum.
To, ‘yar banza. Au kika tafi kika dawo min da wannan to wallahi yau in baki sai da kayan nan ba a cikin gidan nan, wallahi baki ba abinci. Wannan ma ai wulakanci. Ba tafi ba, tafi ki ban gurin ki sai kin sayar wallahi. Ah! Wannan ai wulakanci ne. Ya za ki dawo min da wannan kayan an gaya miki to in baki je kin min tallan ba da me zan siya miki kayan aure? To sai in saka ki a ido ina kallon ki. To wallahi in baki sayar min da kayan nan ba ki dawo gidan nan ba za ki wuce ba kenan.
Ni ruwa ya sauka, ni'ima ta sauka ranka daɗe, komai ya daɗi.
Ai bana za mu samu abinci zai albarka.
A bana za a samu abinci ranka daɗe.
Abinci zai albarka.
Ƙwarai ma kuwa ranka daɗe. Wallahi tallahi. Ai Allah ya albarkaci ƙasar wannan karan. Yarinya. Me kika haɗa kai da gwiwa kika yi tagumi? Lafiya? Yarinya.
Ke, yarinya, idan wata matsala ce in dai a garin nan ne, kakakki ta yanke saƙa.
Magana ake miki. Cikin uku.
Ki faɗa mana damuwarki, mu biya miki buƙatarki.
Dama innata ce ta ɗora min talla kuma ta ce kar in dawo gida sai na siyar, ni kuma na zaga na zaga babu wanda ya siya.
To yarinya kwantar da hankalinki. Kakarki ta yanke saƙa. Juye za a yi miki. Ƙwarai ma kuwa. Allah ya baka rai.
Jalo.
Ranka daɗe. Kakarki ta yanke saƙa yarinya. Gashi. Jimana. Matso. Saurin me kike? Ki je tsangayar Malam Zubairu ki raba wa almajirai wannan. Kin san zauren mai gari? To goben Allah ya kai mu. Ki je can za a yi miki juye gobe ma. Yawwa. Allah ya kansa. Allah ya taimake ka. To wai mai gida ko bai gama ba ne ya yanzu ne na shiga yayi shiru ya ɗib. Shiru. A'a. Kamar an ci me zan ci ne ne. To.
Ni fa jira ne nawa. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Barka da fitowa. Barka da sauka ranka daɗe. Barka da sauka ranka. Ya ki yarinya. To gashi ba. Gashi. Gobe ma ki iya dawowa. Yarinya, gobe ma ki iya dawowa.
Ashe bara ban hana yarinyar nan talla ba? Ashe duk lokacin da na yi nisan kiwo talla kike ɗora mata? Kin cuce mu. Wallahi kin cuce mu. Me kika nema a gidan nan kika rasa da har za ki ɗora wa ‘yarki talla? To yau ga abin da nake faɗa ya bayyana a jikin. To yau ga abin da nake magana a kai ga shi ya fito fili.
Ka yafe mu dan Allah. Kuskure ne na riga na yi mai gida, don Allah ka yafe mu. Kuskure ne na riga na yi. Sai dai mu yafe mu nemi gafara daga gurin Allah. Kuma kai ma ina roƙonka da ka zo da ka cire wannan abin a cikin zuciyarka ka zo mun cece rayuwar yarinya.
Ya zan yi in ceci rayuwarta? Ta wace hanya zan bi in ceci rayuwarta bayan kin jefa ta a cikin rayuwarta babu wani magani sai mutuwa? Ki faɗa min yadda zan ceci rayuwarta. Yarinya tana son mutum. A zuciyarta su yi aure su zauna lafiya, amma ki zo ki ɓata rayuwarta. Gaya min ta ya zan ceci rayuwarta.
Barka, barka, barka. Barka dan Allah, dan Allah. Barka, barka. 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 Dan Allah.
Malam Ubale, dama gidanka nake so na je.
Ikon Allah, kaga ko ni ma gidanka nake so in je, don in tabbatar maka da gwajin jinin da aka ma Sadau.
Da ni na zo na nemi a yi auren Sadau da Marka.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu gidanka zani dama domin a janye maganar, ba batun aure.
Habba Malam Sammani, don me yasa kake so ka dakatar da aure?
Ba raba aure nake son yi ba, amma dalilin da matarka ta kawo na cewa yaran nan sai sun je an musu gwajin jini shine musabbabin janye magana ta. Ka yi haƙuri, kuma ɗanka ina mai mishi addu'a da fatan alheri, Allah ya ba shi wacce za su zauna lafiya, wacce suke son junansu kuma.
Malam Sammani, me dalili?
Wato mai gari shi ya ci zarafin ‘yata, ya keta mata haddi, sannan ya sa mata cutar ƙanjamau. To wallahi ba zan bari ba, sai na ɗau mataki a kai.
Malam Sammani, wallahi, haƙiƙa iyaye su suka fi cancanta wajen kare haƙƙoƙin ‘ya'yayensu. Ina mai baka shawara, ka hanzarta zuwa gaban sarki don ka kai ƙarar mai gari.
Na gode Ubale.
Tasalluwa, wallahi duk mutumin da ya rasa mace mai zurfin tunani, dole a zo a masa jaje. Da ban bi shawararki ba, da yanzu mun jefa ɗanmu cikin rijiyar da babu igiyar da za ta fito da shi.
Ai sun san halin 'yarsu. Shi yasa suka lallaɓo suka ce a haɗa su. Gabaki ɗayan mu zama an yi ɗaya biyu babu kenan.
Ƙwarai da gaske. Tashi.
Wallahi, wallahi, duk cutar da Marka nake da ita, dole sai na auri Marka, ko da ita ce ko za ta iya zama sanadin rayuwata.
Kai dakata. Ban haifi ɗan da ya isa ya bi abin da ran shi yake so ba. Ka yi tsararo wallahi. Don haka tun wuri ka canza tunaninka akan Marka.
Ka sanya ma zuciyarka haƙuri. Ya kamata ka sani abin da babba ya hango, kana tsammanin in ka hauri mi za ka iya hango shi? Na san amsarka ita ce ba za ka iya ba. Don haka ka sanya ma zuciyarka salama da haƙuri.
Baba, ai haƙuri baya tasiri a cikin wannan harka. Wallahi sai na aure ta.
Yaran yanzu sai an bi su a hankali da laluma.
Shikenan, sai kai ta lallaɓa shi. Ya zo ya kwanta maka, dan ni ba ni zan yi aikin.
Yanzu mai garin Sharhun ne ya yi wa ‘yarka wannan ta'annati?
Ƙwarai kuwa, Allah ya ƙara yau rai shi ne.
Sarkin dogare,
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma nisan kwana.
a tafi a je a zo min da mai garin Sharhu, ko da daɗi ko ba daɗi ina son a kawo shi nan.
An gama.
Marka, ki daina kuka. Sanin kanki ne. Duk abin da ya same ki tamkar ni ya samu. Saboda haka ina ji a raina Marka. Aure ni da ke babu abin da zai hana shi.
Ha. Ba na fatan abin da ya same ni ya same ka. Ni ma an ribace ni ne ka san kyautata wa mahaifiyata. Har na aikata abin faɗa ga 'ya'yana har da jikokina. Yanzu ina baka shawara. Ka saurari maganar mahaifiyarka.
Ki daina tuna abin da ya riga ya wuce. Ko ba a garin nan ba za mu je wani garin a ɗaura mana aure. In dai zan rayu da ke, ko da na daƙiƙa ɗaya ne, na yarda duk cutar da za ta shiga jikina, a shirye nake da ta zama ajalina.
A'a, ba na fatan abin da ya cutar da ni ya cutar da kai. Idan na yi haka, na ci amanar soyayyarmu. Don haka ina maka fatan alkhairi da kasancewa cikin rayuwa managarciya.
Gaskiya ne Sani. Duk mutumin da yake son ya gama duniya da lafiya sai ya bi umarnin iyayensa. Kuma duk yanda ka kai da santa, haka za ka haƙura ka bar ta. Ya haɗa ka.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Lallai. Sannu da zuwa mai gari. Sarkin dogarai,
Allah ya taimake ka.
ba mai gari ba ne yanzu, a tashi a cire masa naɗin.
Allah ya ƙara ma nisan kwana. Allah.
A cire mana naɗi da sauri!
Ai mun rai ranka ya daɗe.
Ai mun rai.
A cire mar komai na sarauta.
Tumshin banza. Allah ya taimake ka, Allah ya ja zamaninka.
To, ina son ka faɗa mini gaskiya, kada ka wahalar da ni, kada ka wahalar da uban yarinyar nan. Menene alaƙarka da wannan yarinya?
Gaskiya ne. Abin da ake zargi na gaskiya ne na aikata. Amma ba laifin yarinyar nan ba ne. Ni na fara tarayya da ita. Kuma tun daga wannan lokacin ban ƙarasa ta a idona ba.
To, kai mai gari a da ba yanzu ba, ka san kana da cutar ƙanjamau, ka je ka haike wannan yarinya, ka sa mata wannan cuta.
Ranka ya daɗe, ba ita kaɗai ba ne take da cuta a garin. Akwai wayansu mata wanda na sawa a garin wanda a sanadiyya ta suka kamu da wannan cuta.
Gonar da nake so bana a bani ita ta bayan gari noma ta ranka.
Allah ya taimake ka, na ga kayi shiru lafiya kuwa?
Jalo.
Ranka daɗe.
Soso.
Allah ya taimake ka.
Har yanzu burina bai cika akan mata ba.
Me yasa kace haka ranka daɗe?
Matar Buba nake fako. Na yi fakon ga cewa ta kawo min wata buƙatar ta. Abin ya ci tura. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita. Ko za ta kawo min wata damuwarta, abin ya gagara.
Allah ya taimake ka. Ai kai ne baka biyo hanyar da ya dace ba. Don ku kaga mijin nan nata kullum a tafiye yake kamar ruwa.
Ranka daɗe, ai an ce ba fataki ne. Kuma ranka daɗe in ya tafi fatocin nasa, waye san tsiyar da yake aikatawa? Allah ya baka yau.
Gaskiya ne.
Ina so ku yi amfani da wannan dama tun da matafiyi ne. Duk abin da za ku yi ku yi, ku ga cewa kun kawo min matar Buba. Duk wanda ya kawo min matar Buba akwai kyauta mai tarin tsoka da zan mar.
Allah ranka daɗe. An gama.
Aiki ya same mu.
Bari jama kuwa.
Malam, dan Allah kai ne kake sallama da ni?
Ni nake sallama da ke. Mai gidan nan ne?
Mai gidan baya nan, yau kwanan shi 40 kenan baya gari. Ka san matafiyi ne.
To lallai ne. Alhamdulillah, faɗuwa ta daidai da zama. Dama mai gari ne ya aiko ni saboda yana so ya miki gagarumar kyauta saboda ya san mai gidan baya nan. Ya ce in baki so.
Sako wurin gari malam. To. Ikon Allah. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya buɗa.
Amin amin. Sannan kuma dama yana da labarin irin mazaje da ba sa iya kula da matayensu.
Na gode.
To duk wanda ya samu labarin irin wannan yakan taimaka ta kowace hanya.
Haka ne.
Eh, yawwa yawwa.
To na gode. Allah ya bar zumunci. Dan Allah in ka je ka mini godiya a gurin shi.
Amin amin. A zai ji zai ji zai ji. Sannan kuma idan kina da wata buƙata to ki gaya mun kawai. Zan je in same shi an wuce wajen. To ni zan tafi, yawwa, to na gode.
Allah ya saka da alheri.
Sai an jima.
Yawwa. Sai an jima.
Yawwa.
Ɗaya, biyu, uku. Kai! Allahu akbar. Ubangiji Allah ya bani abinci. Ubangiji Allah ya taimaka. Alhamdulillah. To.
To, yanzu dai yau na yi matuƙar farin ciki. Sannan alƙawarin da zan miki, duk lokacin da wata buƙatar ki ta taso, ki zo nan zan miki. Ko ba na nan ki jira ni, ni kuma na yi alƙawari duk abin da kike buƙata zan miki shi.
To na gode mai gari. Allah ya saka da alheri.
Eh, ga wannan.
To.
Eh.
Na gode.
Yawwa, a gaida gida sai soso ya sake zuwa na biyu.
To shi kenan, na gode Allah
Eh, a gaida gida. Soso.
Soso,
Allah ya taimake ka.
ka cire tuta, aikinka na kyau. Akwai kyauta ta musamman da na tanadar maka.
Godiya nake, Allah ya taimake.
Eh.
Godiya nake.
Da kar ki samu damuwa. Wannan gurin da zan kai ki, duk wata buƙatar ki za ki same ta. In Allah ya yarda. Eh, waɗannan wahalhalu na gidan miji da me duk ta yanki. In kika zo wajen mai gidanmu.
A'a.
Allah baka wani.
Jalo, jalo.
Ranka ne baka fitowa.
Yawa.
Baka fitowa ranka.
Yawa.
Gidan lafiya.
Lafiya kalau.
Allah ya taimake ka.
Lafiya eh.
Ai wata baiwa Allah ce ita ma ga ta nan.
To,
Fama take da mai gidan akan harkar cefane ranka daɗe. Kuma Allah ya baka yawan rai, wato ita ma in ya auna mata hatsi gwangwani ɗaya ne a wuni ranka daɗe.
gwangwami ɗaya.
Ƙwarai, to kaga ku tana buƙatar taimako ranka daɗe.
Gaskiya tana buƙatar taimako.
Eh, tana buƙatar taimako dan a nan shine za a auna mata da yawa.
Wannan gaskiya ne, Jalo.
Yawa.
Wannan gaskiya ne, Jalo.
To shi yasa na ƙoƙari ce bara in taimaka mata ita ma.
Eh. To yanzu abin da za a yi, ai sai mu je in auna mata hatsin da yawa ko?
Ka auna mata da yawa ranka daɗe.
Eh, saboda halin da ake.
Eh, a auna shi da yawa.
To.
Eh, to ki je. To mu da ji.
Da ka shigo mu je in auna mata.
To, to. Maza, shi da sauri.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Allah ya taimake ka. To, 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 to. To, mu je, mu je, mu je, mu je. Yawwa. Ke shiga kuma daga ciki. Yawwa. Yawwa to. Bismillah. Yawwa. Allah ya taimake ka.
Soso, soso.
Allah ya taimake ka.
Soso, soso.
Eh.
Aikinka na kyau fa.
Godiya nake.
Aikinka na kyau. Yanzu abin da zai faru, ka je ka raka su sai ka dawo ka karɓi kyautar ka ta musamman.
To, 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 to.
Eh.
Godiya nake. To mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je, zo mu tafi, zo mu je.
Kanjamau, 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 kanjamau.
Assalamu alaikum saurayi.
Amma alaikum salam.
Yawa, da Allah kana sai da reza ne a nan?
Kai, wallahi rezozi na sun ƙare.
Subhanallah. Wallahi ni ma bako ne, yanzu na sauka a mota sai na ji sartse. Shine na zo ina neman yadda zan yi in cire sartsan.
Ina da wata reza, ni ma na fara yanke farce da yake ban iya ba, sai na yanke dalilin da na ajiye ta kenan.
To da Allah ko zaka bani aro in yanke mana.
Bari in duba ma, nan tana da kyau. Yawwa, ikon Allah, ka ci sa ga ta.
Subhanallah. Ka gani ma na yanke. Ngo. Da Allah ina zan samu kemis ne na kusa?
Idan kai kwanan can, akwai wani ga wani bulin kyalle can gurin, in ka je gurin nan kemis ne.
To bari je.
Sannan Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Yawa, kai, sannan na gode. Yawa.
Sai ka ce rezar asiri, kowa kin yanka ne, kin yanka tsohon mutane.
Ashe dai Talle, abin da ake faɗa ka cuci kanka, ka cuci al'ummarka. Abin da ake faɗa na ɓata matan mutane ya zama gaskiya, ba sharri aka yi maka ba. To yanzu kai Talle, ashe ka san kana da ciwon ƙanjamau, maimakon ka tsaya da ka kai sai kanka sai matanka, shi ne ka tafi ka je ka yaɗa ta a cikin jama'a. To ni zan yi maka hukunci da irataya a wuyana na laifin zina da ka yi. To da shi hukuncin zina, idan shaidu suka gani ko kuma kai ikirari da kanka ka aikata, to yanzu ka cika sharaɗin ikirari. Laifin yaɗa kuma ƙanjamau da kai wa jama'a, zan barka da Allah, shi ne isan abin da zai maka.
Amma dai Allah ya tsine ma, shi isa ka saki matarka.
Ai matar kama da ta mutu ni ne sanadi. Lokacin da ta zo gari na ganin gida, ni na sa mata cutan kanjamau ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kai tsinanne ne wallahi tallahi, ka cuce ni. Shi kenan na yi karo na mutuwa ta mai anguwa ta yi kenan, Allah taimaka min zare ne. Kana min kallon gawa ne. Ka cuci rayuwata, Allah ya tsine ma. Daga na taimake ni, Allah ya cuce ni, Allah ya isa wallahi tallahi, Allah ya isa.
Waziri, a faɗawa jama'a da ni abin da wadda ya aikata laifin zina ake masa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yana gaya mana a cikin wata aya na Alƙur'ani a cikin suratul Nur aya ta 2. Yana ce mana idan aka kama mace mazinaciya ko mace namiji mazinaci, za a masa hukunci na bulala 100. Amma wannan hukuncin ga waɗanda ba su yi aure ba ne. Amma waɗanda kuma suka yi aure, akwai hadisi na Annabi wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana ce mana jinin musulmi bai halatta sai da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Na farko, wanda ya taɓa yin aure aka kama shi yana zina. Na biyu, wanda ya kashe rai. Na uku, mutumin da ya ridda ya bar musulunci, hukuncinsa jefewa ne. Shi kuma hukuncin mai yin zina ana masa ne ta hanyar jefewa. Ranka daɗe, ka ji hukuncin da ya kama wannan mai gari.
To yanzu sarkin dogarai,
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma nisan kwana.
A kai shi gidan waƙafi, idan da wata wasiya da zai bari, to sai i bari kafin lokacin jefewar ya zo, a tafi da shi.
Ranka daɗe, don Allah amun rai, na cuci kaina da kaina, ba zan sake ba. Ai haƙuri, ai haƙuri ranka daɗe, amun rai.
Kai kuma sarkin dogarai, za ka tafi asibiti a gwada ka. Idan kana da cutar, to shi kenan sai ka tafi a ɗora ka akan magani. Zan sanar da 'yan jaridu don su watsa wannan labari, a watsa labarin don ya zama izina ga shauran masu aikata wannan laifi. A tashi a kai shi gidan waƙafi, idan yana da wani wasiya da zai bayar kafin jifa da rajamu aimar, a kawo shi.
An gama.
Amun rai, amun rai ranka daɗe.
Tashi, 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 tashi.
Ai waziri, zama da irin waɗannan a ƙasa ai haɗari ne. Ciwon ƙanjamau a ƙasar nan.
Ai ba ƙaramin ciwo ba ne, kowa ma kamar an haƙa mar kabari ne ya je ya faɗa kawai.
Ali Risini mai mu'amala ta kirki, mai nutsuwa mai alkawari da kirki, tausasa harshe da furuci.
Ga labarai da ɗumi-ɗuminsa. A jiya ne Mai Martaba Sarki ya tuɓe rawanin Dagacin Sharhu bisa lalata da matan gari da yake yi. Sannan ya tursasa ƙananan yara da aikata laifin zina, kuma bincike ya gano cewa yana ɗauke da cutar ƙanjamau, wato mai karya garkuwar ɗan adam. A haka ne ma Mai Martaba Sarki ya ja hankalin al'umma da su kare kansu daga hanyoyin kamuwa da cutar, kuma ya umarci jama'a da idan sun ji alamominta da su gaggauta zuwa asibiti don gwajin jini. Ƙarshen labaran kenan.
To Hajiya, ga alƙawarin da na miki. Gashi.
Amma don Allah don Annabi mai gari, wannan abin ya zama sirri tsakanina da kai. Kar kowa ya sani. Kuma saboda matsalan jarin nan, shi yasa har wannan abu ya shiga tsakanina da kai.
Kar ki damu. In Allah ya yarda da ni sai ke sai Allah da ya halicce mu, babu wanda zai ji. Kuma ƙofa a buɗe take kowane lokaci, idan kina da wata buƙata ki sanar da ni ki zo. Sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Kwaɗayina ya janyo min. Yanzu ya zan yi? Me zan gaya wa mijina? Don ni ba zan iya zuwa karɓar magani ba. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Laifin zina, kuma bincike ya gano cewa yana ɗauke da cutar ƙanjamau, wato mai karya garkuwar ɗan adam. A haka ne ma Mai Martaba Sarki ya ja hankalin al'umma.
Na mutu na lalace shi kenan. Kanjamau. Shi kenan mai gari ya samun kanjamau. Na shiga uku shi kenan. Shi kenan yanzu ina da kanjamau. Wai Allah na shiga uku.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa jinin mutum bai halatta sai da abu uku. Na farko, magidanci ne aka kama shi yana zina. Na biyu, wanda ya kashe rai ba da hakkinta ba. Na uku, wanda ya bar addinin musulunci, wato ya yarda kenan. Saboda haka mai gari, yau fada ta maka hukunci saboda ta kama ka da laifin zina, ta maka hukunci daidai da laifin da ka aikata kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Saboda haka mai gari, yau hukunci jifa ya kama ka. Allahu Akbar.
Kamar yadda nake muku bayani, kun gane? Ku kwantar da hankalinku.
Kuma kada ku sa damuwa a cikin zuciyoyinku. Saboda muddin idan kuka bi ƙa'idoji da kuma sharruɗa na shan magani, in Allah ya yarda za ku ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa, kuma za ku yi mu'amalar ku da kowa kamar yadda kuka saba. Kun gane ko? Kuma ku masu ɗauke da wannan cuta ta ƙanjamau, ba a buƙatar ku dinga faɗa wa mutane kuna ɗauke da ita. Kuma mu ma za mu dinga faɗakar da mutane akan cewa su daina ƙyamar masu irin wannan cutar. Saboda cuta ce wanda yau gare ka ne gobe ga ɗan wani, duk da dai ba ma buƙatar cewa hakan ya faru. To amma in tsautsayi ya zo ba yadda ka iya. Kun gane? Kuma kamar yadda nake gaya muku, kashi 90 cikin 100 sukan iya kamuwa da wannan cutar. Amma akwai kashi 10 wanda jininsu yana da ƙarfi da zai yi wuya ma su iya kamuwa da ita, amma baka san wane ne ba. Kai ne, ni ne, wannan ne, mu ne, ba mu sani ba. Don haka sai mu kiyaye. Sannan ita wannan cuta tana samuwa ne ta haɗuwar jini. Kamar misali, wani lokaci za ki ga an yanke farce, za a iya mistake a samu an yanki mutum. To idan aka yi amfani da wannan almakashi aka yanki wanda kuma bai da shi, shi ma aka yanke shi zai iya samu. Ko kuma ka taka wani sharp object, wani abu mai tsini haka, a ce mai kanjamau ɗin ya taka, immediately kuma wani wanda bai da shi ya zo ya taka the same thing zai iya samu. To saboda haka hanya ta biyu kuma da ake samun wannan kanjamau ta kuma hanyar saduwa da juna. Wannan ma yakan haifar da ciwon kanjamau. To saboda haka ina daɗa ba ku shawara ku yi ƙoƙari ku tsaya akan magani. Saboda idan ka tsaya akan maganin nan ba wanda zai taɓa sanin cewar ma kana ɗauke da ita. Riƙe maganin nan shine. Game da abin da muka yi magana da ku a yanzu, idan da akwai wanda yake da wata tambaya zai iya yin tambaya.
Ina da tambaya.
To yi tambayar ki muji.
Shin matar da take da ciwon ƙanjamau za ta iya auren wanda ba shi da shi?
A'a, ba za ta iya auren wanda ba shi da kanjamau ba, sai dai ta samu miji wanda yake da irin ciwonta su yi aure. Kuma in da suka yi wannan auren kuma suna bin wannan ƙa'idodi na maganar shan magani, to za su haifi ɗa wanda ba shi da wannan ciwo.
To ta yaya za ta yi ta kare ɗanta daga kamuwa da cutar?
Saboda irin magunguna da na gaya miki yanzu ana bayarwa saboda kwantar da ciwon. Shi yasa in tana amfani da su kuma tana bin ƙa'idoji da dokoki da likitoci suke bayyana muku, to insha Allah za ta zaɓi ɗa lafiya lau ba shi da wannan ciwo. Ba wani mai tambaya ko?
Sannu Marka, sannu. Sannu Marka. Sannu. Ai haihuwa haka yake. Sannu.
Salamu alaikum.
Ina.
Alaikum salam.
Ba ta sauka ba har yanzu?
Har yanzu ba ta sauka ba.
Har yanzu? Sannu.
Nan dai.
Sannu ko?
Allah da ya raba su lafiya.
Ina zuwa.
Sannu. Sannu Marka. Yi nishin, yi nishin, kar ki bari jikinki ya yi nishin.
Salamu alaikum. To bari in haɗa wannan maganin sai ki bata ta sha. In dai lokacin haihuwan ne za ta haihu yanzu in Allah yadda.
Sannu Marka, sannu. Sannu Marka. Sannu. Ai haihuwa haka yake. Sannu.
Ina.
Alaikum salam. Allah ya
Sannu Marka, sannu daure, daure kin ji? Daure. To ungo ba ta ta sha. In dai lokacin haihuwan ya yi.
Baba ka yafe min.
Ki sha. Daure ki sha, daure. To idan
Ina.
Sannu Marka.
Nake yafe min.
Baba!
Na yafe miki Barka. Barka, na yafe miki Barka.
Dama haka rayuwa take. Idan kana da wani mugun hali sai ka zaci kowa ma haka yake. Ka yi haƙuri, ka yafe min. Na matsa ne a je a yi gwaji saboda ba na so ka auri yarinyar. Don Allah ka yafe min.
Ba komai inna. Na yafe miki wallahi. Allah ya baki lafiya.
Wannan cuta ba na tashi ba ce. Ni dai addu'a kawai da ke ku gafarta min, ba ku yi min addu'a. Ko na samu sassauci a wajen mahaliccina. Mai gida, don Allah ka yafe min cin amanar da na maka. Na yi kuskure, ka gafarta min.
Tasalluwa, idan har zan wa Allah laifi, in nemi afuwa a gare shi ya kuma yafe min, me yasa in kika nema a gare ni ba zan yafe miki ba? Wallahi har ga Allah na yafe miki. Allah ya tashi kafaɗarki.
Inna. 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 Inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kuka za ka yi ba. Ka yi haƙuri. Dama haka rayuwa take, kowane rai yana tare da mutuwa. Ka je ka gaya wa liman don a samu a zo a yi jana'izarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Malam Ubale, kamar yadda nake gaya maka, shi fa duk mai irin wannan ciwo haƙuri ya kama shi dole. Kuma in ka kasance ɗaya daga cikin masu irin wannan cuta, bai kamata ka ɗaga hankalinka ba. Ka gane? Saboda ɗaga hankalin zai zama abu guda biyu. Ga wahalar ciwo, ga wahalar ɗaga hankali. Idan ka lura, Hausawa suna cewa fa ba ci ne yake kawo ƙiba ba fa, kwanciyar hankali ita take kawo ƙiba. Saboda haka in ka kasance ɗaya daga cikin masu wannan ciwo, dan Allah dan Annabi ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Ka gane? Saboda shi ciwon yanzu akwai magani da yake kwantar da shi. Kuma ana nan ana ta ƙoƙarin a ga cewar an samu maganin da in an sha ya warke har abada. Ka fahimce ni? Saboda haka ka zama mai haƙuri, kuma ko da a waje ne ka sanar da waɗanda da suke irin wannan, don mu saƙo muke bayarwa, su dinga haƙuri kuma su dinga amfani da magungunan da aka ɗora su a kai. Saboda cutar a kashi 100 tana kama kashi 90 a cikin al'umma, kuma ta kashe mutane da dama a cikin al'umma. To amma zuwan magungunan da suke kwantar da cutar ya kawo raguwar mace-macen jama'a. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda shi ana ɗaukan shi ta wasu hanyoyi da dama, ba dole sai ta jima'i ba, amma ya fi kamuwa ta wurin jima'i, yankan farce, misali a yanke ma wani farce mai shi, kai kuma baka da shi ka zo a ɗora ba a ƙona abin yankan ba, a'a, ko kuma ka taka wani, wani ya taka wani abu jininsa ya hau, kai kuma wanda baka da shi kai ma ka zo ka kaman wani abu mai tsini, za ka iya samun wannan cutar. Amma me, akwai magani da idan kana amfani da shi za ka zauna lafiya har iya tsawon rayuwarka.
Ka fahimce ni ko? To saboda haka wannan result ɗin da muka gani, sai ka gode wa Allah, kai Allah ya tsallakai da kai baka da shi.
Da Allah da Annabi, ka faɗa min gaskiya. Kaga wannan takardar sakamakon gwajin nan shine na bakwai. Ina zuwa asibiti daban-daban saboda har yanzu zuciyata bata nutsu ba. Saboda a kan idona matata Allah ya mata rasuwa sakamakon wannan cutar, ta ya za a yi a ce ni ban da shi?
Malam Ubale, duk wanda ka gan shi a nan mai ceto rai ne, ba mai kashe rai ba ne. Idan wannan abu ba haka yake ba, ba za mu gaya maka cewa haka yake ba. Kullum burinmu mu ga cewa mutum ya zo asibiti an ba shi magani ya samu lafiya. Ba wai ya zo asibiti a razana shi a ƙi ba shi magani ya mutu ba. Ina fatan ka fahimci abin da nake nufi. Saboda haka kamar yadda na gaya maka, a kashi 100 90 suna kamawa. 10 ne ba sa kamuwa da shi saboda irin ƙarfin jinin su. To ka gode Allah, kana ɗaya daga cikin mutane 10 da ba su kamawa. Saboda haka ga wannan takardar taka. Gwajinka. Ka kwantar da hankalinka. Allah ya tsallakar da kai baka da shi. To amma kuma a kiyaye.
Na gode, doctor. Yanzu zan iya samun mata da zan iya aura kenan?
Ƙwarai da gaske. Idan ka samu mata za ka yi aure. Ka nuna mata wannan, ita ma ta je a gwada ta. In Allah ya sa ba ta da shi, shikenan sai ku yi auren ku.
Na gode, doctor.
Yawwa.
Na gode.
Madalla.
Madalla.
Allah ya kiyaye gaba. Yawwa, yawwa.
Na gode.
Madalla. Allah sarki.